Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, another quick wato presentation tsakanin Kibla FM da wani bawan Allah wanda ya kan shi Malam Yusuf, yana base daga Katsina, Nigeria. Wannan bawan Allah yana cikin wannan tafiya na Alkur'ani kadai. Ya ce wai addinin Musulunci Alkur'ani ne, ba gama da wani abu. Samsam, daga sallah, armi ne, ai haji, duka wa Alkur'ani kadai ne. Amma saboda ƙarancin lokaci za mu yi magana bisa kan sallan nan kawai. Za mu mishi wasu tambayoyi kadan, ya so ya mana bayani. Malam Yusuf yana tare da mu, wasu ku kuna kallon shi kan screens ku, wasu kuma za ku ji muryan shi kan radio equipment. Muna maka sallama na Musulunci, muna ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Yusuf.
Amin wa alaikum salam.
Masha Allah, Sheikh, ina fadar kada iyali kuna lafiya.
A lafiya kalau, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sheikh, sallah dai musulmi kowane lungu, kowane akida, kowane tafiya ana yin sallar nan, amma akwai wani bambanci kaɗan cikin yanda ya kamata yi koko yanda ake yin shine maganan. Ina so kai muna magana na farko, menene sallan nan cikin mintuna 1, 2, 4 koko 5, sannan biyo maka da wani tambaya daban. Bismillah a Sheikh Yusuf.
To, sallah dai wani aiki ne na ibada wanda subhanahu wata'ala ya ce mishi Allah kenan. Ya kuma aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi saboda mishi. Saboda haka sallar nan yadda ka ganta da raka'o'inta da komi da komi, to haka take cikin Alƙur'ani. Wannan ko shakku babu haka take. Wasiyarsa in ka bi Alƙur'ani daki daki zaka samu dukkan wannan sallah. Tun daga in ka je cikin suratul Fadiri zaka samu wannan. Inda mala'ika Jibrilu ya zo ya kawo mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inda suka canza ta, amma ka san sukan canza fassarori da sauransu. To ba mu irin fassarorinsu muke bi ba, muna bin fassarori ne wanda yake na Alƙur'ani kuma da tushen ainihin ledar larabcin yake. Shine muke bi muna gano irin waɗannan abubuwa ba tare da ka shiga wani guba ba komi ba. In tambaya ce za kai ko in za ka yi magana, mu tabbatar da cikin Alƙur'ani din aka yi wannan magana. Wannan shine maudu'in mu da muka tsaida a kai. Mun yi maudu'i ne akan cewa za ka tambaye ni kan zancen tahiya. Akwai ta na ce maka babu.
Haka nan ne, ai kafin mu kai a tayyan ya kamata mu ji zancen sallah ko da wani minti ɗaya bi, domin shine cikin sallah ake samun tayyan. To yanzu Sheikh, mu shiga cikin tayyan. Musulmai ana tayya, tayyan kuma aka zo kuma ana sallama zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta. To kai ka ce we wato bai dace ana yin wannan tayyan ba, a domin a ganin ka ka ce Alkurani babu ita.
Ba ma zancen bai dace ba ce ba, babu ita ne sam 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 babu ita. Ka zo ka karanta irin wannan karatun da kake na larabci da zaka ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, atayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Babu shi cikin Alqur'ani kwata kwata, daga Bakara har Nasi ba wannan larabcin. Kuma duk irin kyakkyawan kalma, kowace irin kyakkyawan kalma ce ka shirya ta da wani larabci, duk irin gwaninta ka daga ciki, in dai ba aya bace daga aya zuwa aya, ko kuma ka jawo wata rabin aya ka ɗauke shi ka samu quotation ka yi a ciki, Allah bai ɗauke shi ka ambaci sunansa ba, ko ba aya Qur'ani bace. Amma a taƙaice yanzu sai in ce maka wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kaga wannan ba aya Alqur'ani bace kwata kwata. Ka fahimta abin da muke nufi da aya Alqur'ani? Shi sunan aya Alqur'ani, Allah ya ce ka karanta sunansa. Sunansa duk aya da ka ɗauka cikin Alqur'ani ka karanta, to shine sunan Allah. Me yasa na faɗi haka? In ka duba can cikin Suratul Muzammil, aya ta 20 daidai, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana.
Na'am.
Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min sulusul layli wa nisfihu Wa sulusuhi wa da'ibatun min allazina ma'ak. Wallahu yuqaddiru al-laila wan nahar. Alima allan tuhsuhu fataba alaikum. Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Sa'idin ne ya sake wuce gaba. Alima an sayakuna minkum maradi wa akaruna fil ardi yabtaguna min fardillahi wa akaruna yuqatiluna fi sabilillahi faqra'u ma tayassara minhu wa aqimus salata wa atuz zakata wa aqridullaha qardan hasana wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah huwa khairun wa a'zamu ajra wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Wannan aya a nan, abubuwan da na faɗa ba aya gundarin da zaka ɗauko ka yi magana ba, dan ta jawo waɗansu abubuwa. Abin da nake nema, inda Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alquran, ka karanta abin da za ka karanta in kana sallah, abin da Allah ya hore maka. Bismillahir rahmanir rahim Allah ya hore maka? A'a, bismillahi Allah ya hore maka? Ko ko summa nazar a ƙaramin ta Allah ya hore maka? Ko ko a'a, daga wani sumuni zuwa wani sumuni, ko daga wata doguwar sura zuwa wata doguwar sura, kowace, ko kul huwallahu ita kadai, ko kawai baka san sallah ba ma aka zo za a koya maka sallah, sai a
Na'am, sha ce
za ka tashi ka je ka sallah, in ka ce bismillahir rahmanir rahim duk raka'a da za ka duka ka yi, ka ce bismillahir rahmanir rahim, ka tashi a karatun sallar ka yi, to ya wadatar gun Allah. Shine Allah ya hore maka, shine zaka iya da shi, amma ba a tahiyatu lillahi.
To, yanzu Sheikh, ba a tayyatu lillahi jika, wanda suke yi a tayyatu lillahi suna da sallah ko ba su da sallah, ya matsayin su?
A'a, a kaman abin da suke bi, in wani addini kake bi, to kana yadda malaman ka suka koyar da kai kana da sallah. Amma in dai addinin musulunci ne yadda Allah ya koya maka, to ba haka ya ce maka ba, ka da sallah cikin addinin musulunci.
Baka da sallah. To Sheikh, cikin sallan da ake yi Na'am, Sheikh, kai zai maka tambaya, shin sallah kana yin sallan safiya raka biyu, sallan azahar asar raka huɗu huɗu, maghrib uku, isha'i kuma wato huɗu, aka kake yin ko?
addinin musulunci amma. Kwarai, haka nake yi.
To sai ina son ka gwada muna cikin Alkurani inda Allah ya nuna karara ya ce sunan wani sallah Maghrib, in lokacin ya kai wato ku yi shi raka uku. Ai sallan na akwai na safiya, ya sunan shi Sheikh? Sallan safiya ya sunan shi, ya ke kiran shi?
To, a'a, ai ka san Allah ba cewa ya maka kaza da kaza ba ya nuna
Ni na ina maka na zan baka da maka yi bayani, amma ina tambayan ka sallan safiya ya ke kiran shi, Sheikh?
Sallar safiya?
Eh.
Sallar asuba ake kiranta.
Eh, ya ke kiran shi?
Kamar yadda aka sani, yadda muke faɗa, sallar asuba.
Ya sunan shi a Larabci ko cikin yanda musulunci dai duniya da gane?
Ka neman magana kenan yadda Alkur'ani ya kawo ta ko?
A'a, ai yanzu kai ka faɗi cikin Hausa. Sai na so ka faɗi muna wannan sunan sallar na a Larabci, ya sunan shi? To do a Hausa da ka faɗi aba ba babu wannan sunan nan cikin Alkurani. A Hausa ka faɗi, ina so ka gaya muna a Larabce ya sunan sallan safiya ko asubahi.
Yau, duk lokacin da za a faɗi sallar safiya, za ka ji an ce bil guduwi wala sali. Guduwi wala sali, haka za a faɗi su biyu.
Ita ba fajir ba ne ko?
A'a, ai sallar ɗaya daga cikin wannan sunan sallah kake nema ai.
A'a, ina gwada ba fajir ake kiran wannan sallah ba, na safiyan da ake raka biyu. Ba fajir ba ne ko fajir ne?
A'a, ba fajar ba ne, bil guduwi wala sali.
Sai za fajir na kiran wannan sallan fajir nan kuskure ne, kuskure ne, ba sunan shi fajir ba. Alkurani ba sunan shi fajir ba.
Ni ban faɗa maka fajar ba.
Sai nake cewa kamar fajirin da ake kira wannan sallan nan ba sunan sallan safiyan ne fajir ba. To, kafin mu ci gaba Sheikh, Kibla FM ina ce muna yawan tambaya, a yi hakura muna bayani. Kafin mu ci gaba Sheikh, Ka kira muna sunayen salloli guda guda biyarin nan. Ya sunayensu, salloli guda guda biyarin?
Yawwa, kamar nan na gaya maka lokacin yadda shi Allah yake faɗan lokacin, lokaci kawai yake faɗa. Bai ce maka wai azahar ko la'asar ko magariba ko isha'i. A'a, waɗannan larabci ne na larabci ne yake faɗan su, lokuta ne na larabci. Wata takan iya faɗa a wannan lokacin, wata kuma ba ta faɗa a wannan lokacin. Kamar inda yake cewa aqimus salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl. Sannan ta ya ce wa aqimus salata tarafayin nahari wa zulfan min al-layl. To irin haka yake faɗa. Waɗannan su ne yake ba da ainihin point, wuraren da yake bayarwa, lokutan yake bayarwa, ɗan gun yake bayarwa. Ba wai faɗarsu yake da kalmar larabci ba, saboda larabci suna da abubuwa da dama a kansu na time, na lokaci lokaci.
Sheikh, zan maimaita tambaya na kuma.
Ina ji.
Wannan salloli guda guda biyarin nan, nike tambanka an kira sunayensu cikin Alkurani ko ba kira ba, domin ka ki fada sunan ka ce ga sunayensu. Na rephrase maka tambayan.
A'a. Inda duk ka ji an ce maka, na ce maka ɗaya waɗansu kan iya faɗa wannan sunan.
Ce da cikin sura An-Nur, wato ba yi zancen fajir ciki ba?
Na ji, ai na gaya maka, na ce maka wata ta iya faɗa, wata ba ta faɗawa.
A'a, wannan zancen sallan fajir na an yi shi cikin wannan sura ko ba yi ba?
Fajar an yi.
To an yi, an kira wannan suna fajar na, me yasa kai ba ka yarda da wannan ba?
Wata sallah fajar kuma?
Eh, zancen sallan na ke yin cikin wannan wurin nan. Kaya ka gane kamar zancen fajar ake yin cikin wannan sura. Ya kai ka gane?
Da aka ce wal fajar? Da aka ce wal fajar?
Zancen wani sallah ake yi, wani shi guda gudan ke na yi, ko ba sallan safiyan ba?
Wai da aka ce wal fajar, wal layalin ashar.
Ina tambayan kamar zance wani sallah ake yin cikin wannan suran nan. Tambayan kenan Sheikh, a muna bayani. Sallan safiya ne ko na rana ne?
Abin da aka ce wal fajar, wal fajar akwai wal asar. Wannan lokaci ne wanda yake na fajar, fajar. Sallar asuba ce.
Sallar asuba yake zancen shi na bi ma'ana ka gane, kai ka gane kamar fajirin ke nawo. Ka fahimce ni, Sheikh?
Yawa, fajar kenan.
To, masha Allah. Da zun ka kiya ka ce fajir, sunan shi fajir. Shi yasa yanzu mun samu fahimtar juna kenan. To yanzu sauran guda guda hudun kuma ba ni sunayensu. Ka gwada mun inda suke cikin Alkurani. Mun kare fajir. A ba mu sauran hudun na. Bismillah, Sheikh, on Kibla FM.
To shi kenan. Ka riga ka jawo ni kan maudu'in da ba shi muke akai ba amma.
A sallah ne guda guda, shi za ka amfanar da mu ciki da waje duka insha Allah. Allah ya saka maka Sheikh Yusuf. Bismillah.
To ai da ka yi magana akan hakan da ayoyin zan ɗauko sosai yadda za su taho a karance. To amma yanzu ko da ba komi zan ɗan yi kamar yadda na jawo maka waɗancan ayoyi. A nan suke. Inda aka cewa ba annabi wa aqimus salata tarafayin nahari wa zulfan min al-layl. Tarafayin nahari. Wato ko gefe guda biyu aka faɗa. Sai aka faɗi asuba, sai aka faɗi magarba. Sai aka ce wa zulfan min al-layl. Sannan sai aka ce kuma da matsowar dare. Matsowar dare, idan ya dare ya, kaga yanzu dare ya taho, mun kuma yi la'asar.
Matsowar dare.
To misali kenan. Sannan sai aka ce wa
Muna ji.
Can kuma sai aka sake cewa wa aqimus salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl.
Na'am.
Sai aka ce kayi sallah lokacin da rana ta karkace. Sai aka ce ila ghasaqil layl, ya zuwa duhun dare. Gasaki ko faɗuwar rana.
Good time. Ga wani kafi gaba na Sheikh. Fajirin nan da aka faɗi na wani lokaci ne fajirin nan? Domin ka san sa wannan lokaci akwai awa kaman, na'am.
Fajar ɗin nan, shi Allah bai tsaya ya ce mana wai fajar ba, a'a, ya ce ɗarfayin nahir, tsakanin dare da rana. Safiya in ta gabato, safiya tana wayewa, dare yana tafiya, safiya tana yi, a lokacin ake sallar.
Allah bai ce mana fajir ba ta kaka ya fada ya ambace wannan kalima kuma ka ce bai faɗi mana fajir ba? Sheikh, a gyara bayani.
A'a, ainihin abin da nake kwatanta maka, idan aka zo akan time.
Na'am.
Fajar ta iya shiga kowane lokaci. Amma idan ka lura da time din, ai shi lokaci shi yake ba da time. Kamar yanzu nace maka da ƙarfe 7, ka ƙarfe 7 ɗin nan daidai.
Amma na ce maka ta wurin, na ce maka misali ta bayan wato 12, wani lokaci ne bayan 12, ya za ka gane wani lokaci da ɗaya ne nake nufi?
Kamar da yare na ba, eh, misali kenan, kamar in ka ce mata 12 ta yi, kamar yanzu a awo na lissafi kenan na mu a nan, idan ka ce man 12 rana a nan, yadda agogo yake nuna rana ta zo tsakiyar tsaf kenan. To in na ce bayan 12, to ka gani da yare na a Hausa ba wani yaren da zan gaya maka a nan gun, sai dai in ce maka ah, to kamar an yi sallah ko in rana ta karkata.
Sheikh, bayanin ga ina son ka duba da kyau, domin abin da ya sa nike wannan tambaya. Ina so mu gane shin kai ya ka gane ainihin lokacin salloli guda guda biyarin duka daidai, domin guda guda biyarin duka Allah bai gwada muna lokacinsu gashi nan karara ba. To kai ya kaga gane daga wato sallan fajar al-isha, ka gwada muna duka inda Allah ya gwada ga lokacin da za a yi sallan nan daidai lokacin time, she mu gane kaman to ka samu wannan a lokacin duka kuma cikin Alkurani. Na'am.
Wata ko time kake nema?
Duka salloli biyarin guda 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 biyarin duka.
Azhar, kamar misali in ce azhar ƙarfe 2, ko in ce la'asar ƙarfe 4, ko in ce kaza ƙarfe kaza ko? Ina fata haka ke nufi.
Haka nan ne.
Yawwa, to abinda Allah ya ce a nan, wallahu yuqaddiru laila wan nahara alima allan tuhsuhu fataba alaikum. Shi Allah shi ne yake gwargwaje dare da ya rana, bai sa mana minti kaza ba ko awa kaza ko lokaci kaza da minti kaza, babu shi cikin Alkur'ani wannan.
To yanzu kai wani sallah kake, wani lokaci kake sallan wato azahar daga Najeriya?
In dai rana ta karkata, sallah kawai nake yi.
Ina tambayan ka, ai na san dai dole dai akwai masallatayya, ko ba haka ba, inda kakan zuwa ayi sallah da sauransu. Wani lokaci kuke sallah azahar? Domin duniya ana sauraron ka, mutanen da suka san ka wasu na saurara. Wani lokaci kuke sallah azahar?
A nan kamar lokacin da muke sallah azahar, ka san nan masallatan daban-daban ne. Waɗansu za su iya kira maka ƙarfe 1, waɗansu za su iya kira maka 12:30, wasu za su kira maka 12 ma da kusan minti 20 da wani abu.
Kowanne kai Ba batun wasu nike yi ba, Sheikh, kai muke ma tambaya, Sheikh Yusuf, wani lokaci kuke sallan azahar?
Waɗansu kuma sai ƙarfe 2. Ni a nan lokacin da nake sallah, muddin rana ta karkata kawai sallah zan yi, inda duk na ji an kiran sallah can zan je in sallah.
Sheikh, zan kara explain wannan tambaya kan Kibla FM.
Ina jin.
Kowane rana kana sallah azahar. Sallah azahar na wani lokuta kake yin shi? Domin dole akwai lokacin da kake yin shi kowane rana. Wani lokaci ne? Kai muna adalci, ka fada mana gaskiya, domin wasu mutane da suke saurara ma kan Kibla FM, wasu su kina suna sallah da kai, suna zuwa masallaci da kai, suna son su ji ko ka yi muna justice kan wannan tambayan nan. Wani lokaci kake sallan azahar kullum?
To in na gaya maka lokacin da nake sallah azahar kullum, na ce kamar misalin ƙarfe 1 nake yi. Wani lokaci ba ta kai ƙarfe 1 ranar ta karkata.
Mu je wani
Saboda haka ina gaya maka Allah baya mana aiki da agogo.
Wani lokaci kake yin sallan magrib?
Allah bai mana aiki da agogo.
Ana kawo ka Amma ina kawo ka, wani lokaci kake sallan magrib?
agogo, ina gaya maka.
Domin kana zuwa masallaci, kuma wasu yanzu na suna wasu na rubuto muna, wasu sun san ka kana zuwa masallaci, wani lokaci kuke sallan magariba?
Da rana ta faɗi, na san duhu, haske ya tafi.
Sheikh, Wani lokaci kuke sallar magariba? Domin kullum kuna sallar magariba daga inda kake. Wani lokaci kuma kullum kuma wanda suka san ka suna rubutowa wasu sun san lokacin da kuke wannan sallar nan. Wani lokacin da kuke yi? Ka faɗi muna gaskiya tsakaninka da Allah, Sheikh.
Shi ne na gaya maka. Ayya, tsakanina da Allah abin da nake gaya maka nace idan nace maka lokaci na ɗauki agogo. Ba ni da wani agogo a ciki.
A'a, according to wanda suke sauraron sunan, akwai lokutan da kuma kuke sallan wato na rana da kuma na yamma da na dare duka akwai shi. Yana nan, kai ka gaya muna tsakaninka da Allah, domin kar ka kare kuma wasu su ga kana yi wani abu su ce malam shi na aka tambaye ka Kibla FM kake amsawa, shi yasa nake maka tambaya wani lokaci kuke sallan magariba.
To Allah shiga ta malam. Ni abin da na riga maka ranka daɗe. Idan na ɗaukan maka agogo na ce maka idan rana ta faɗi, wani lokaci rana tana faɗuwa ƙarfe 6:30. Wani lokaci tana faɗuwa ƙarfe 6 da wani abu. Idan na ɗauki lokaci ɗaya na zo ne maka wannan, wani ya zirace ni kuma ya gaba a wannan lokacin da ya ba mene mai ne masa ƙarya.
A'a, Sheikh.
Saboda haka da zarar rana ta faɗi, Rana ta faɗi.
Sheikh. Ka gwada mini.
Ina jin ka.
Da zu ka yi magana ka ce akwai kowa da lokacin da yake yi, akwai yan ƙarfe kaza, yan ƙarfe kaza, yan ƙarfe kaza, yan ƙarfe kaza. Ka da bakin ka ka fada, ka gwada duka ka ce to very good.
Ƙwarai ɗai.
Wannan ƙarfe kaza da ƙarfe kaza nan akwai su wannan cikin Alkur'ani? Akwai wannan lokacin nan ƙarfe kaza da yana cikin Alkur'ani ko babu?
Shi ne na ce maka babu shi. Dama shi yasa na ce maka ba zan iya gaya maka wai ainihin ga time ba.
To
Na ce maka
To inda babu shi ne, me yasa masallatai ya aka kafa lokacin nan tamun da ake yi? Kaga wannan na gwadawa kuma kaman wato akwai yanda aka samo tarihin fahimtar lokacin sallan nan. Ka fahimta ko? To wanda aka samo wannan tarihin fahimta, ko ba haka bane? Ina tabbatar haka nan ne, dole ne. Ko ba haka bane, Sheikh Yusuf? Haka ne ko?
Ƙwarai haka ne, je ka ci gaba.
Masha Allah, masha Allah.
Ci gaba.
Allah saka maka da alheri. Tunda akwai wannan tarihin da aka samu ya zo nuna wannan lokutan nan, ka kuma ka amince kamar haka nan, ina tarihin ya fito kuma tarihin nan an waye fito, waye gaya maka haka nan?
Tarihin da ka faɗa kamar na ƙarfe kaza, na ƙarfe kaza.
Tarihin da ya faffasa muna lokutan sallah, domin ni da kai ba mun tashi kawai ne muka zo muka fahimce kamar a ga lokacin da ake nufi karara ba, akwai tarihin da ya zo a ta Alkur'anin nan da ya zo da zancen sallan nan. A ba an sako shi daga sama ne ya fada cikin Najeriya ko Ghana ko Niger ba, Allah ne ya ba wani, ko ba haka ba, da ya sako da shi ya kai ai gare ni da kuma kai. To ina tambayan ka, wanda aka abin ya fito annun shi ya zo, dole da ya zo da littafin nan ba ya mika ma mutane ce ku karɓi kawai suka karanta suka fahimce ba, sai da ya musu bayani, ya musu bayani abin da Allah ke nufi, ko ba haka ba? Ya musu bayani abin da Allah ke nufi.
Na gane. Na gane.
To bismillah.
Na gane. To yanzu a nan abin da nake so a wannan lokutan da komi da komi, inda akwai wata aya a cikin Alkur'ani wadda ta faɗa, ni ma a bayyana da ni sai in ƙaru.
Sheikh, wanda suke sauraron mun Kibla FM sun ji kai ka je ka yarda kaman Alkur'ani ba jefo shi daga Najeriya ko Ghana ba, an ba ma'aiki ya kawo, kuma ma'aikin da ya zo da shi kuma ya yi ma mutane bayani. Ka yarda kan hakan nan, har bayani ya kai gani da kai, ko ba haka ba, Sheikh?
A'a. Bayani da ya kawo har gare ni, ni da kai, ba shi muke magana ba, muna magana ne akan abin da Alkur'ani yake magana.
A'a.
Amma na gaya maka babu lokaci, inda akwai lokaci kuma kamar lokaci.
A ta na ji abin da ke ciki ne, ka yarda dai kamar dole Alkurani ba an sako kawai ne ya fada cikin Najeriya ko Ghana ba. Ma'aiki haka ba ya kuma riƙa amana ya kai gani da kai. Sai nake ta mankan da ya zo da shi na ka yarda kaman ya yi ma mutane bayanin maganar Allah nan ko bai yi ba, domin su fahimce. Ka yarda haka?
Yayi, na gaya maka ga yadda.
Thank you, thank you. Duk duniya an ji kan Kibla FM, Sheikh wai ya yi, ta tun da ya yi, ya bayyana yanda ake yin. Me yasa kai yanzu ga baka karɓar wannan bayanin da ya yi nan?
Me yasa baka karba wannan bayanin da yayi nan? She kai ka ce kamar ka sideline, ka fahimci wani abu ma kanka, ka duba cikin Alkurani ne sa baka kallon koyina kuma wasu sun yi wannan tambaya. Shi yasa nake mika maka. Ina shiga hankulan mutane ne in ciro tambayan da suke tunane shi sai in ba in mika maka. Na'am Sheikh.
A nan gun abin da na riga na faɗa maka tun farko shine na ce maka inda wani wanda yake ya san da tayin ɗin akwai ayoyin cikin Alƙur'ani ya gaya mana, ni ma sai in ƙaru.
Ga wani kira kan line, ga wani kira, wani zai zo yi maka tambaya. Za mu doko wannan kira na yanzu nan. Assalamu alaikum, wanda ke kira ya suna, daga na kuma ke kira?
Sunana Malam Fuad, sunana Muhammad Tanko daga Kaduna, Najeriya.
Na'am, danwa, mi ka tambaya, kana live on Kibla FM. Bismillah.
To na ji karatun malam ya yi gama maganganu akan wanda na ga ƙoƙarin ka ƙwarai Malam Fuad wurin yin tambayoyi.
Na'am.
To ban sani ba ko in malam yana ji na.
Yana ji ka, yana ji ka. Malam kana jin shi ko?
Na'am, kamar yanda yake cewa Qur'ani bai faɗa lokutan sallah ba bisa yanda sunna ya kawo mana. To shi yanzu ya yarda da cewa Qur'ani kaɗai ya kamata a riƙe kenan ba tare da an riƙe hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba?
Ka ji tambaya ko malam?
In
To, ai bai fahimci labari na ba.
Wai ba ka fahimce shi.
Ya gane magana ta ba muna zancen
Na'am.
Ba lokutan sallah ba ne bai kawo ba.
Yana ji.
Na'am, dan waƙa riƙe.
Muke magana.
Yi magana malam.
Tayin muke magana. Yawwa, tayin muke magana, ba wai na ce Alƙur'ani bai kawo lokutan sallah ba, ya kawo su. Duka ya kawo su, amma ya ce maka da ƙarfe kaza da minti kaza da kaza da kaza, babu wannan. Ya ce in kuma da akwai wani mai aya wanda yake nima ya gamsar da ni in bi. Amma aya nake buƙata.
Shi kuma tambayan da ya maka, ina ce tambaya ne ya shiga, ya kamata malam ka yi haƙuri ka yi masa bayani ya so mu fahimci wannan tambayan shiga. Yasa malam yana tambayan ka wannan question, a yi ƙoƙari. Dan wa kana ji malam ko malam mai ta mishi bayani. I repeat.
Ni kenan?
Eh, kai malam.
To abin da nake nufi a nan ba na yayi kuskuren zance na, Alƙur'ani ya faɗi lokutan sallah. Amma in yana nufi aiki da agogo ne ya faɗa ya ce ƙarfe kaza ƙarfe kaza, ban san shi ba wannan. Ban san shi ba. In yana da shi kuma to ni ma na tambaya, ina mu ma mai neman ƙarin bayani ya ƙara mu.
Dan wa kaji malam ko kaji shi yanzu? Oh, wai bai ji ka ba. Dan wa a sake kira, a sake kira, an baka dama ka karkare a tambayan nan. Eh malam, wai ka kuma ka kami shi aya. Wai ka kuma ka kami shi aya, ai aya shi kuma kawai yake buƙata. Domin tun da ana mishi tambaya, shi kuma yana maka tambaya. Malam kuma na maka tambaya, shi yasa dan ka sake kira. Domin abin nan two way street ne, ya yarda ya muna adalci yana amsa muna tambaya, shi kuma wa ba shi ayan nan. Sai san kana da shi ka kawo. Ko ba haka ba, Sheikh? Eh.
Haka ne.
Eh, a ba da aya, shi ma ce domin gaskiya ne tun da ana mishi tambaya yana ya kai inda ya ce shi ma bai sani ba, ka kuma ya ce ka kuma ka kawo naka, sai duba cikin Alkur'ani nan. In akwai shi sha gane. Wannan Kibla FM yadda muke sha ni muke nan. Website mu shine www.kiblafm.com. Mun doki kira guda guda uku kuma sannan mu summarize wannan short presentation, mun sake samun lokaci musamman mu zo mu kawo Sheikh. Dan wa tunda malam yana nan tare da mu, mika tambaya Sheikh Dibiya yayi bayani, in bayanin bai baka sake kira, haka muke son ka yi. Na'am, ga wani kira kan line. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam Malam Fuad, kana magana da Mujahid Muhammad Najeriya daga nan Fatakwal.
To dan wa daga murya kai magana, malam na sauraron ka.
Ya malam, ina wa malam fata alkhairi bisa zuwa wannan
Ina godiya, ina godiya. Go ahead.
fili na Kibla FM.
Na'am.
To tambaya na ni zuwa ga malam shine.
Na'am.
Tunda malam ya yarda yana yin salloli raka'a biyu, raka'a uku, raka'a huɗu da sauransu. Na'am, to tambayar nawa shine a ina ne Qur'ani ya zo da raka'a huɗu, raka'a biyu, raka'a uku?
Tambaya mai kyau.
Allah ya ƙara malam faɗin
Amin, amin. Tambaya mai kyau. Wannan tambayan sun ga na taba throw to many many malams. Malam, zan taimaka mishi mu kara wurga maka wannan tambayar nan. Wato sallan Maghrib, sallan Maghrib, ka gwada muna inda Allah ya ce gashi nan ku yi shi raka uku. Wannan sallan Maghrib na ayi shi raka uku. Ina zata raka uku kake yi. In haka nan ne, ka nuna muna inda Allah ya ce a yi shi raka uku sallan Maghrib. Bismillah. Wannan mai sauƙi ne, shek ya yi muna adalci. Bismillah, shek.
To alhamdulillah, zan iya yin magana a nan a kai. Duk da dai ina gaya maka akan abin da aka tambaye ni ba akan shi muke ba.
A sallah guda guda ne, malam.
Aya ce.
Nam.
Eh?
A sallah ne.
Aya ce.
Na'am.
Wato ko eh? Inda Allah yake magana da ya taho su ina can ƙarshen ɗahe, a ƙarshen suratul ɗahe, inda ya yi wannan magana. A nan aka canme wannan sallar. Inda ya faro tun daga waƙi musallata liduluki shamsi ila ga siƙin layl. Sannan waƙi musallata ɗarfayin naheri wa zulfan min layl. To har ya zo a nan gun cikin wannan sura ta 20 daidai ta cikin suratul Mudansir, inda ya faɗi fomularta, wata ko ya ce inda ya ce inna rabbaka ya alamu annaka taqumu adane min sulusayil layli wa nisfihi wa sulusihi. Idan ka zo nan ka raba daren biyu, to sai ka sake raba rabin daren biyu, to za ka samu sallar isha'i a nan gun. Wannan shine formular ta, shine ainihin irin yadda awanta yake a nan gun. Haka ya raba daren.
Malam, Ba zancen awa ba ne, rakoyi uku nan, Kibla FM an ji mu duk duniya. Rakoyi ɗaya, biyu, uku, inda Allah ya ce karara sallar magariba a yi shi raka uku, domin uku kake yi. Dole ne ka gaya muna Allah ya ce ka yi shi ukun nan, ga inda ya ce ka yi shi ɗaya, biyu, uku. In ba shi ya ce ka yi shi ukun nan ba, na ka kikiro ukun nan. Bismillah.
Haka yake, ƙwarai da ainihin. Hallau dai akan maudu'in da nake, na gaya maka wannan cikakken bayani dan bai riga ka tame ni akan wannan maudu'i ba. Amma aya zan yi ƙoƙari in kawo maka wasu aya. Wato ko inda Allah yake cewa
A'a, a'a, sai kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri. Wannan kuke sauraron mun Kibla FM, ina baka haƙuri.
Yawwa.
Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mun Kibla FM. Sallan magariba yau mu doke shi, wani da bai sallah ba musulmi bai gan kana sallah, sai ya zauda ka tashi raka ɗaya, raka biyu, raka uku, sai ce a abin ya bashi shawa, yana kwaɗe musulunci, sai ce Malam Yusuf, gaya mini karara inda Allah ya ce ka yi wannan raka ɗaya, biyu, uku ga. Shin za ka nuna mishi karara gashi nan da ya ce ka yi shi ɗaya, biyu, uku karara, shi muke so. Tunda kana yi ya kamata ka gaya muna.
Alƙur'ani.
Eh, cikin Alƙur'ani.
Yawwa, na gane. Na gane tambayar. Abin da nake kwatanta da ya zo ya faɗi sallar uku da sauransu, ba wai sallah ya baro ba ya ce la'asar uku. A'a, jam'in sai baki ɗaya ya faɗi yadda suke.
A'a, ni yanzu ga tun da kai kana yin uku, tun da kai kana yin raka uku Maghrib, kai ka yadda uku ne, shin na uku ne.
Inda yake
Kai ce kana yin isha'i kuma huɗu, sai ka ga muna karara ga inda ya ce a yi ukun nan. Domin Allah gwanin sarki ne ya ba da order, yana ce ka yi kaza, shikenan. Amma akwai wani lokaci kuma da yake mai in ya ba da order kuma shi annaba sun fassara mai Allah ke nufi, sai a yi aiki da shi. To ka gani na wasu da suke yin wato raka wato uku, kamar ni aka ga ina yin uku Maghrib, kai ba ka ce kana yi uku, amma kai ka ce kamar naka na cikin Alkur'ani ka same shi, dole ne ka gwada inda gashi nan ɗaya, biyu, uku karara Allah ya ce ka yi shi haka nan. Bismillah Sheikh, na ga wannan tambayan ga kaman yana son ya ba Sheikh wani, akwai wani nauyi ka da ma Sheikh ka yi haƙuri ka taba wannan tambayan nan, a cire muna karara.
A'a, ba nauyi ba ne ba. Wata ko ayoyin ne yadda zan kawo su da a kan maudu'in muke, ayoyin sai in kawo su in sabkar da su in bi su daki daki. Ka fahimci da kyau, Allah ba ya ɗauko sallar asuba ba ya ce ga sallar asuba ya yi ta, ya ce sallar asuba a yi kaza, a'a, baki ɗaya ba da waɗannan maganganun su inda ya jira su duka.
To na ji Yanzu zan yi maka, zan sake maimaita adalcin da nike maka domin kai mutumin kirki ne, ina son kuma mu yi maka kuma adalci. Sallah fajr raka biyu ne, azabar kuma huɗu, asar huɗu, magriba uku, isha'i kuma nawa? Huɗu. Yana baka 17 raka total. Ko ba haka ba? Ta wannan 17, 17, ka gwada muna inda Allah ya ce sallolin nan dukan kuka yi shi duka adadin zai zama 17 karara. Na sake maka don ka ce Allah ya yi kaza, ka gwada muna inda kuma ya ce gashi nan sallolin duka za ku yi shi 17 amma ku rarraba shi. Gwada muna wannan wurin kuma. Bismillah Sheikh.
To hallau dai na gane tambayar ka kuma na gane abin da kake nema. Yadda kake neman sallolin nan a kasafa su a ce kaza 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 kaza. A'a, ba haka ba ne ba. Yadda Allah yake kawo gundarinsu baki ɗaya inda yake cewa qul inna ma izukum bi wahida. Tun daga nan ya ɗauko magana har shigo cikin faɗiri. Shine na gaya maka da na san wannan maudu'in za mu, to da ayoyin zan kawo.
A'a, Sheikh, a'a, ku bayin Allah kaman ku wanda yake an same ka wato ka yi girma ba yaro ba. Ka gano ko Allah ya kara maka yawancin rai kuma ya kara maka yawancin rai, fatan mu kenan. Amma sai wani ya zo ya tare ka ya ce malam, shi ba musulmi ba ne, ya ce malam na gan kayi raka uku sallar magariba, ni kuma ina kallon ka malam ina shawa addinin ga misali, she mai ce gwada mini inda Allah ya ce ayi raka wato uku. Haka zaka ce mishi kaman baka san inda Allah ya faɗi karara ba, amma kana yi. Shine matsalan tambayan kenan. Domin tun da kana yi gashi nan ya kamata inda abin da yake mutum baka da wato yakini kan shi, za ka ga ce kaman ga inda asalin abin ya fito. In ka je kana yin dole ne an masa maka da irin wannan tambayoyi. Tun da ka ce kaman kana wani sallah daban ne, sha ce to ka ba da misalan naka sallan nan. Amma ka ce wato fajar kana yin biyu, azafar asar kana yin huɗu huɗu, magriba ka yi uku, isha'i ka yi huɗu. To she na baka tambaya ka gwada muna adadin magrib uku inda Allah ya faɗa karara ce kun zo sallan magrib ku yi shiraka uku, baka kawo wannan ansa ba. Sai na sake maka kuma na ce to in ka gama adadin sallolin duka ya baka 17 rakoyin kuma gwada kuma inda Allah ya ce rakoyin nan dukan kuka gama kuma 17 ne. Sai mu ce okay, ba ka sami ta wannan magare baka samu wancan ba, amma cikin biyun ga ya kamata kai muna ɗaya, she mu san kaman gaskiya abin da ake yi na akwai kwakwaran dalilai, ba ana tashiwa kawai a ji a ce kai bari dai mu yi raka uku nan ba ne. Bismillah Sheikh, ka sassake kan Cable FM nan ga ana sake wani. Bismillah.
Yau da na gaya maka dai, ba na ce maka babu ba, na ce maka da akwai su, amma ina nan kan waɗannan ayoyi na gaya maka da kamar maudu'in za mu yi ne akai wannan maudu'in da za ka tambaye ni.
Ah, Sheikh.
Muna maudu'i ne akan tahiya.
Eh, to amma Sheikh, ka gani Sheikh, tayya cikin sallah ne, maganan sallah ne, tayya maganan sallah ne. Shi yasa thank you, tunda maganan sallah ne shaka ce Sheikh ka zo mu yi maganan tayyan nan. Ya kamata ka sa domin da ba kai ka ansa wanga question gaba. Batun tayyan da wasu sun ce kaman ya fi ƙarfin ka kenan fau. Inda ba kai ka domin me adadin sallolin an na kawo ka Sheikh, adadin sallolin da kuma yanda ake sallah da iya sallan nan, in ba ka fahimce shi ba, ba ka kai sallan ba, sai ka gane su, ba ka tashi ka je ka yi wani abu, domin Allah ma ya ce wai ka san shi sannan ka bautata mishi, ko ba haka bane Sheikh?
To alhamdulillah.
Allah bai fara haka ba.
Alhamdulillah fadir samawati wal ardi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah fadir samawati wal ardi. Ja'ilul mala'ikati uli ajnihatin masane wa thulatha wa ruba. Yazidu fi khalqihi ma yasha. To sauran masu karatu sa'ida.
Me wannan na zance sallar magrib ya ce ka yi raka uku. Na zance cikin abin da ka karanta Sheikh.
Baki ɗaya ne.
A'a, wannan abin da ka karanta ga a'a, kaka dunkule muna wani abu. Warware shi, ba dunkule wani abu kan Kibla FM.
Warware magana dai abin da ka karanta ga ba mutum da Allah ya ce wai Magrib kun shi raka uku ba. Sai ta riƙe ta kaka ce ka babu shi duk lalle. A'a, warware shi ka ce ka warware kan Kibla FM. Bismillah. Warware maganan nan muka kare mu shiga isha. Sannan mu je kuma mu yi bacci mu kuma zo fajirin nan kuma kan Kibla FM. Bismillah sai warware.
To abin da ya kawo shi dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko shi mutum ne kamar yadda kowa yake, kuma mai koya mai abin nan zai yi shi aikace, kuma akwai mutane a gun waɗanda za su fahimci komi da komi a kai. Saboda haka su suka koyar da wannan haka har na zo a hakan.
To nan ga ka sai nan ka ce wasu mutane suka koyar da kai. Ina kawo ka Sheikh, kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. And the Sheikh ya amince ya ce wasu manzo Allah ya karanta ko wasu mutane su suka koyar da shi. To kai wannan mutanen nan gaya mini su wane ne wannan mutanen nan, ya ta wani anya suka bi suka koyar da kai? Don ka faɗi da bakinka Kibla FM Sheikh gaskiya ana zuwa ne ba zuwa gaya. Ina fata kuma ba gaya ka zo ba. Bismillah Sheikh.
Na fahimta ƙwarai da ainihin, na kuma gane abin da kake nufi. To ita dai wannan sallah sunna ce kamar yadda kake.
A'a, batun wanda kace manzo Allah, kace manzo Allah kar mu teshi daki daki, ina ce a gani kar mu wanga. Kace manzo Allah lokacin da yake bayanin nan ya koyar da wasu mutane ne, su suka koyar da kai, su wani mutane ne?
Yawwa, malamai waɗanda suka koyi Alƙur'ani, kamar yadda suka koyar da ni Alƙur'ani haka suka
A'a, wannan a'a, danwa malam, Allah ya sassaka maka da alkhairi. Allah azza wa jal Ya sassaka maka da alkhairi, amma ka yi bayani kan Kibla FM.
Ina jin ka.
Dole ne ka yi bayani. Wannan mutanen nan da ka ce manzo Allah ya musu bayani ya fahimtar da su, suka gwada maka. Su wane ne wannan mutanen nan? Domin na san wannan shekarar mun ga ba ka kira mini sunan wani zamanin ga ka ce ya zamani da manzon Allah. Su wane ne wannan mutanen da ya koyar da su, su kuma suka koyar da kai? Faɗi muna.
Muhajirai.
Su wa kenan?
Muhajiruna.
Su wa kenan? To, wannan da suka biyo su ne sun ganka daga Katsina. Ina kawo ka, Sheikh, ina son wato a ba Sheikh ruwan sanyi ya sha, hankalin shi ya kwanta, domin Kibla FM dai dole Sheikh ya bayani. Wato Sheikh, wannan mutanen nan sun zo Katsina ne suka zo suka ganka suka koya maka yanda ake sallan nan, yanda suka yi kenan, don kata su suka koya maka.
Yau alhamdulillah, mabiyin mabiyi mabiyin mabiyi shi ya zo har ya koya mani wannan.
To, very good, very good. Sheikh, ina son ka gaya mini wannan malaminka da ya koyar da kan nan tun wannan zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya koyar da sahabban, ya aka yi bi kan sahabban ya kai kanka da yanzu nan daga Katsina, ka kuma kai ka yadda kamar haka ake yi. Shaki muna bayani domin akwai wani babban malami kan line wanda shi kuma zai zo yi maka wani tambaya. Shi yasa wannan abin yayi zafi sosai yanzu ga yayi zafi. Na bismillah Sheikh.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To abin da kake so yanzu in kama sunan wani mutum ne guda ɗaya in ce maka wane ne.
A ka gaba da shi uku ko huɗu ko dubu, amma dai kada ka ga mana su wane ne, kai muna lissafi har yadda aka yi abin ya kakan malaminka shi kuma ya yarda ya koyar da kai.
A'a. Ina maka magana dai ranka ne ka fahimce ni. Har launi inda na tsaya akan abin da na gani ɗin nan shine nake akai.
A'a Sheikh, tun da Ka tuma cikin gulbin ka ce malamin ka ya koya maka, amma gabani haka ka ce manzo Allah ya koya ma wasu, da ya koya da wannan mutanen su suka koya har ya kai kanka.
Kuma haka aka koya mani haka nake yi.
Su wane ne wannan mutanen nan? Sai ka ce malamin ka, sai na ce malamin ka su wa suka ka mishi wannan koyarwan har shi kuma ya amince ya yarda har ya karatar da kakan wannan anyan nan.
A'a, to wannan in so kake ba ni da wani yanzu wanda yake annabi ne a gabana ko kuma wani malami ne wanda yake ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yanzu, ba ni da shi. Qur'ani kaɗai nake kallo. Ka ƙara jin tambaya ta, ba ni da shi, ba ni da wani annabi yanzu a nan Gabana, ba ni da wani malami ko sahabi wanda ya zauna tare da Annabi Muhammad ya gan shi. Qur'anin nan shine shi nake bi kadai, shi na gani haka. To ai magana zan yi.
Na'am, kolon nan kolon lower radio bayan ka kadan, lower radio bayan ka kadan dan wa. Na'am, salamu alaikum, ya suna, daga na kira?
Alaikar salam. Sadi Fayi daga Kano.
To, amanan Sadi, muna maka fatan alkhairi. Duniya na sauraron ka, babban malamin wato a Alkur'ani kadai, Malam Yusuf, shi kuma na nan tare da mu. Eh, gaskiya abin yayi zafi yanzu sosai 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 kan Kibla FM. Amma yana jin ka, mika mishi tambaya.
To ni malam abin da nake so, tunda dai na ga duk Malam Fuad ka bai mai tambayoyi kuma malam bai iya warware mana ba, to ni abu ɗaya nake so yanzu ya warware mana. Tunda yana ganin a cewa a ci ta yake inkari, to wai amma wai idan an yi ruku'u, wai ya gaya mana inda aka ce a Qur'ani a ɗago, ya nuna mana inda aka ce a ɗago daga ruku'u, tunda Allah dai a Qur'ani ya ce warka, ya ce kuma wasu jidu, to amma bai ce mana a ɗago ba. Ni yanzu so nake nuna mana in ka zo yin sallah yanzu kai ruku, wa ya ce ka ɗago, ko kuma wa ya ce ka ɗago daga sujjada in sujjada kai? Kuma kamar yadda malam ya dawo ya ce ɗan rafa inna wa zulfan min al, to ai ayat tana nuna kenan za a yi ta tayi tun daga fitowar rana ɗin kenan har zuwa tsakiyar dare ba katsewa. Amma in kuma ni ne na fahimta ba daidai ba, malam ya fahimtar da ni a wannan ɗin. Ni kawai inda nake so ya nuna min, ya gwada min yadda aka ce Qur'ani ya ce mu ɗago da karku'un nan da ya ce mi, ko mu ɗago da sujjadan nan da ya ce mi.
Malam ya ji, malam yi mishi bayani. Ba wasa ba non Kibla FM. Na'am.
Bayani ya gamsu ƙwarai da ainihin. To Qur'ani dai in yi magana da kalma ɗaya, yana yin magana kalma ɗaya. Kuma Qur'ani ba bidiyo ba ne ko talabishin da zaka rinka ganin hoto. Yanzu idan na ɗauko misali na ce maka maruwa ne, ko ka wanke kaza, ai kai ka san wanke. Kuma in na ce maka kamare shi haka, kamare shi haka, sai na ce ka ɗage hannunka. Wannan kana magana ne ko wata tambaya wanda kake wanda take ba ta ma da ma'ana anan. Ai tun da aka ce ai ruku'u, ai kowa sai da ruku'u yake. In aka ce ai sujada, kowa sai da sujada take. Alqur'ani yana magana ne da masu hankali. Tun da yanzu da aka ce an ɗaura maka aure da ita, ai ba zuwa aka sai da aka gaya maka ga yadda za ka yi mata, ga yadda za ka yi mata ba. Ka san Allah ya faɗa aure.
A'a. Sheikh Yusuf, Allah kiyaye ka. Wato Allah shi komin iya ce a yi wani abu fa, bai bari mutum cikin duhu, bai barka cikin duhu. Yana gwada maka yadda ake yi abin nan. Sai sa mutum yau in ka zo baka ka zo kai ka sa ka ce za ka yi sallah yadda ka ga dama sai ka yi. Dole sai yadda Allah ya ce ka yi haka za ka yi. Sai ka ce Allah, manzo Allah da ya zo da Alkurani ya koyar da mutane kan wannan koyarwa ai ya kai gare ka. Amma wanzu sai na tambaye ka wannan wani mutane ka karatar da su, sai ka ce baka sani ba, baka gaya muna su wane ne. Ka yarda dai kan wannan maganar nan. To nan yana gwada kaman wannan Alkur'ani kadan nan ba shi ya karatar da kai ba kenan. Domin abin da kake yin nan, karantar wanda ka ce manzo Allah ya karantar da wasu nan, fassara inda ya fito a kai gare ka kenan, ka kuma ka karɓi ka yarda kake yi. Shi yasa kake yin raka ukun nan, shi yasa kuma ka kasa nunawa karara cikin Alkur'ani inda Allah ya ce ayi magrib raka uku. Ga wani kira, salam, ya suna, daga naki kira? Kola, salam.
Wannan shine zance. Kamar yadda na gaya maka, aikin da Allah yake faɗa yana faɗa ne da yare, yare kuma tafiya yake haka.
Salam Malam Fuad, Mujahid
Saboda haka ba wani ɗan adam.
Wa ke kira daga na ke kira?
Mujahid Muhammad ne malam.
To yi magana.
Najeriya.
Najeriya, to yi magana.
Na'am, dama ni ne na yi kira ɗazu malam, na tambayi Sheikh akan cewa ina ya samu raka'a huɗu raka'a uku. To malam bai ba da amsa ba a taƙaice dai. To a cikin abin da ya ba da amsa ya ce malam Qur'ani ya saukar da sallah ne a jimlace gaba ɗayanta.
To tambaya na zuwa ga malam shine, me yasa malam yake yin su ba a dunkule ba, yake yin uku, yake yin huɗu, yake yin biyu? Ai da sai mu ga malam yana yin a dunkule gaba
A bai ba da amsa a dunkulen ba, domin in ya ba da amsa a dunkule, ya kamata gwada muna inda Allah ya ce a dunkule sallolin rakoyi 17 ne. Ka fahimta ko?
Na fahimta ma.
Eh, tun bai wannan ba, sai sa bai yiwa batun a dunkulen ma ya tashi. Ce dai an gaya muna dunkulen an ce wai 17 ne, ta wannan bai tabbatar da wannan ba. Bai tabbatar da wannan ba.
Allah dai ya rufe asiri, amma tabbas gaskiya a cikin wannan abubuwan na social gaskiya kamar akwai son rai. Kuma sau da yawa, Malam Fuad, ina mamakin yadda idan aka kawo musu aya, maimakon su ba da amsa wai sai su ba da misali da munan mutane. Yanzu misali an ce me yasa in sun yi sujuda suke ɗagowa? Sai malam wai ya ba da misali, to yanzu in nace kamari mutum, in kamare shi, me yasa zan sai na ce maka ka cire hannu sannan ka cire?
Na'am. Batun ma da duka ya zo.
To malam, Muna magana sallah, muna magana sallah fi sabilillahi, abin da shine tsiran mu a lahira, kuma ana mana kwatance da mari.
Eh, wai mari, batun mari ya zo cikin gaskiya ne.
A cire son zuciya a cikin abin nan. Allah ya ƙara malam faɗin ƙirji.
Mun gode, mun gode dan kuwa da nashi kenan. Malam, gaskiya Kibla FM aka wato shani yake. Magana na fitowa sosai, kuma wato yakan wani fitowa su wutan na da zafi, amma duka muna so mu gane ne gaskiya. Ba wai wani abu personal ba ne, ana so a fahimce juna, a fahimce karatu. Kamar misali, kagan dun da tambayan da zan yi maka, in dai kai ka tabbatar kamar gashi nan karara, in dai wani bai karɓa, ni na yadda, in dai ka tabbatar da shi gaskiya gashi nan karara. Shi yasa ba wai muna tambaya kawai ba ne, a'a, ni ba haka nike ba. Tambayan da nike yi, in bayani ya fito karara, ina ce alhamdulillah, haka ake so musulmi kai shaninka. Amma muna rokanka a samu lokaci, wannan tambayoyin da ba kai ka amsa su ba, a samu lokaci a shirya su da kyau. Ka gano ko? In ka shirya su, she kuma in aka shirya tambayoyi, wato bayanin tambayoyin kuma, kada aje shi irin waje-waje nan, don da na ji wani akuya na kara wajen, kar ya zo ya ci muna takardar da aka rubutun kai. Sai sai ƙoƙari a aje shiru mai kyau. Ha, in Allah yadda muka sake dawowa da kakan Kibla FM, a zo a muna cikakken bayani. Ga kira ta ƙarshe. Salam, ya suna, daga nake kira?
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka.
Ana kira daga Lagos, Agege.
To, daga Agege, Lagos. To, Sheikh Yusuf yana sauraron ka.
Na'am.
Bismillah.
Eh, kan bayanan wannan malamin da yake magana. Eh, gaskiya wannan maganarsa gaskiya akwai gyara a ciki sosai. Ya kamata ya je zona da malamai, ya je zona da malamai gaskiya.
Isara da malamai.
Eh, ya je zona da malaman sunna.
Malaman sunna su nuna mishi sunna.
Eh, ya kamata ya je zona da malaman sunna. Dan duk abubuwan da yake faɗa duk ba hujja a ciki gaba ɗaya duka.
Ya ji shawaranka, ya maka bayani. Eh, wai Sheikh, wai hanyar da kake nan, wai ka sake hanyar nan, ka je ka zauna da malaman sunna su nuna maka wato sunna, ka gane, ka fahimci sha'ani nan duka. Me za ka gama wannan dan wannan, Sheikh?
Ai duk malamin da yake ba malamin Alkur'ani ba ne, ai ba malamin sunna ba ne. Abinda malami zai gaya maka abun sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce Alkur'ani, nan ne ake koyan komi.
Allahu akbar.
In ko ba akan Alkur'ani zai koyar da kai ba, to ya koyar da kai akan wani abu daban. Wannan shine ainihin zance.
Allahu akbar. Wa Alkur'ani nan shine, na'am, karkare Sheikh. Karkare. Faɗi musu.
Dan uwana wancan da ya tambaya, ya ce ban faɗi lokuta ba, in lokaci yake nufi ko ƙarfe kaza ko ƙarfe kaza, na riga na ce masa ba ni da wannan lokaci, ban gan shi cikin Alkur'ani ba.
Adadin kuma 17 kuma kace adadin 17 nan kuma duka kace wannan kuma ba ka san da yake ba. Adadin uku, raka uku nan kuma wannan kuma kace magrib, ba ka san da yake ba. Adadin huɗu na isha karara shi kuma kace ba ka san da yake ba. Adadin wato fajir na biyu ba ka san da yake ba. Adadin azafar, asar su kuma huɗu huɗu ba ka san da suke ba. Duka recording nan is quite clear. Ga wani bonus call. Salam, ya suna, daga nake kira? Za mu kulle line.
Sunana Sunana Abdulsalam Ali, ina kira daga Canada.
To, Sheikh Abdulsalam Ali, kana live on Kibla FM. Sheikh Yusuf yana sauraron ka. Muna ji.
Ina gaida Sheikh Fuad da kuma ina gaida Sheikh Yusuf.
Masha Allah. Yana amsawa, yana godiya.
Eh, wallahi na ji daɗi da na ji a wurin Sheikh Yusuf, amma faɗin gaskiya Sheikh Yusuf ya zo gaya.
Sheikh Yusuf ya shiga Kibla FM gaya. Sheikh, kaji wai ka zo Kibla FM gaya fa.
Ya shiga
Yana jin ka.
Tambayar nan Tambayar
Me yake?
Wai ka zo Kibla FM gaya domin an so amsoshin ba ka kawo su ba.
Tambayar da ka tambaye shi ka ce ga wani ba shin in dai sallan nan
Amsoshin ba a gano su ba?
Ba kawo answers na ba bayanan da ake buƙata kan tambayoyi na ba ka shirya da kyau ba, ka zo ka ba mu wannan tambayoyin ba, eh, bayanin ba.
ya same shi a wani wurin.
Eh, amma yi tambaya kai dai.
Eh, Gaskiya na riga na gaya maka.
Eh, to tambayar da zan tambaye Sheikh ne ba. Fuad, ka da tambaye shi question duka, wallahi question da ka tambaye shi yayi yawa, wasu kara yawan tambaya kuma.
Wannan maudu'i
What question na tambaye ka Sheikh suna da yawa, yasa yana so bai so yana so yi maka raguwa, bai so su yi yawa ƙwarai.
Amma ina son tambaye shi.
Yana jin Sheikh. Ya shirya zo insha Allah ya yi bayani.
Amma
Yawwa.
Magana da nake so magana Ma Sheikh ba.
Abin da na faɗa.
Shin in dai Sheikh ya ce kamar ayan nan ko suran na mu ɗauke shi sallan rakoyin ne yake yin nan. In dai wai ma Allah yake yi, to ya fi kawo muna aya inda Allah ya ce yi. A wani lokaci Allah ya ce a yi, kuma da ina kuma Allah ya ce a yi.
Exactly.
Amma Sheikh ya zo gaya bai bani an zuwa guda ba, ji daɗi ba sam sam wallahi shi.
Ya sake je yi shiri ya zo mun sake dawowa da shi. Mun gode maka danwa. Eh, danwa, kaka damu, mun sake dawowa da Sheikh mu bashi lokaci ya yi cikakken bayani kuma ya shirya da kyau. Eh, domin Sheikh, kaga abin da ke cikin kujeran nan na Kibla FM yana da zafi ne, tambayoyin suna zuwa dama agu suna shigowa hakan nan, in mutum ba ka gyara zaman ka ba, sauran na iko Allah ne. Sheikh, yi muna bayani ta ƙarshe na minti 5, sannan ka sallama da mutan duniya, mun samu lokaci mu sake dawowa da kai. Bismillah, Sheikh. Oh, kaka dibiya sannan kafin kafin haka kafin haka ga wani dan wani alabe ba mu bashi 30 seconds shi ba, bari mu bashi sannan.
To, alhamdulillah, na gode.
Salamu alaikum.
Hello.
Ya sunan ka?
Wa alaikum salam. Barka da muna lafiya.
Lafiya kalau. Daga nake kira, ya suna?
Ya gari, ya ayyuka?
Lafiya kalau.
Daga garin Makka nake kira.
Daga garin Makka, masha Allah. To, Sheikh Yusuf yana sauraron ka da mutan duniya on Kibla FM. Bismillah.
Wani tambayar da nake ita, wannan aƙidar annabi ne ya koyar da ita ya ce a bita, ko kuwa a'a san rai ne kawai yasa ake binta? Daga ina aka samo asalinta nake so in ji.
Masha Allah, Sheikh ya yi bayani cikin maganan ƙarshen shi. Sheikh, bismillah, minti 5.
To alhamdulillah. Shi Allah shi ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma shi yake kawo sallah, shi yake kawo dukkan addini. In ka duba cikin Alqur'ani, Allah yana ta faɗa wa aqimu salata, wa aqimu salata, ga sunan ba a iya adadi. Sai ya ce wa aqimu salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'anil fajr. Kan ya ce wa aqimu salata tarafayin nahar wa zulfan min al-layl. Can inda yake magana cikin raka'o'i, inda yake cewa qul inna ma irzukum bi wahida an taqumu lillahi masane wa sulasa wa ruba. Can kuma cikin alhamdulillahi allazi fatir samawati wal ardi ja'ilul malaikati uli ajnihatin masane wa sulasa wa ruba. To nan zaka samu waɗannan jam'in raka'o'i da komi da komi a nan gurin. Abin da yasa malam ba a kan maudu'in da muke ba shi ya tambaye ni ba. Dan mun yi zaune kan zancen tahiya ne.
Sallah ne, sallah, sallah ne. Ka san kafin duba yana nan ne. Mutum kana son ka ci nama, Sheikh, kana son ka ci nama, ka gane ko? Kana son ka ci nama, sai ka zo zaka kana neman naman garagon sayi, dole sai ka zo da wuka ka yanka wuyan, sannan ka cire wato fatan, sannan ka kai wurin na, cikin naman nan ta yanke nan. Yasa dole ne yana cikin cikin yake, shi yasa dole shi an bi processing nan sannan a shiga cikin sallar nan da kanta. Shi yasa zancen tayyan ya zo gamu da wannan tambayan batun sallah raka da su, domin in ba kai raka ɗaya biyu ba, ya za ka zo na kai tayya? Ka fahimta ko? Dole sai ka raka ɗaya biyu sannan ka zo kai tayya. Bismillah, ai muna magana ta ƙarshe, Sheikh.
Na ce maka sunnatallahi man qad arsalna qablaka min rusulina walan tajida li sunnatillahi tabdila. Na kawo ayan nan, na sake kawo ta. Annabi ne ya koyar da ita. Har kuma ya koyar da mabiyansa. Har yanzu kuma mu ne mabiyansa, kuma muna nan biye da ita. Ita muke yi.
Wasu suna bin manzan Allah ne,
Wannan shine ainihin zance.
Masha Allah. Sheikh, Allah ya saka maka da alheri. Kibla FM muna godiya. Zuwa gaba insha Allah za mu sake dawowa da kai mu karkare da sauran bayani, kuma mun na san kafin wannan lokaci za ka samu wato bayani game da sallan nan baki ɗaya, ka gane, ka shirya da kyau tambayoyin kuma da aka yi maka, kuma ka sake jin wannan shiri, she ka shirya muna bayani, mun baka lokaci ka warware dukansu ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Mun gode maka ƙwarai, muna fata da kai da iyali Allah ya saka muku da alkhairi. Muna ce maka assalamu alaikum, Sheikh.
Alhamdulillah. Na gode ƙwarai da aini. Na gode ƙwarai da aini.
Mun gode.
Ne mutanen duniya fatan alkhairi.
Masha Allah.
Alqur'ani ya zama shine gaskiya, shine fitar, shine hanyar kan addinin musulunci.
Amin, mun gode. Mun gode.
Alhamdulillah.
Amin.
Yawwa, alhamdulillah.
Masha Allah, wato kun ga mun gama da wannan bawan Allah, yayi gwargwado, yayi gwargwado, mun mishi kuma tambayoyi da dama, an kira kuma mishi tambayoyi. The listeners ku be the judge. Zuwa gaba mun sake dawo da shirin Kibla FM mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Until our next presentation, suna na Fuad Umar, website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on ku yi amfani da shirye-shirye mu, akwai kuma nambobi mu kan wannan site nan da ake daukawa a kira duk lokacin da yake an buɗe phone lines, za ka kira ka zo ka ba da naka contribution, wani magana ɗaya biyu. Kuma subscribe YouTube channel na Kibla FM, ku danna notification. An ba ku alert duk inda kake duniya da mun push live transmission, za ka samu wannan alert. Until then, na ce muku salam.